Ma'ana, kamar da kullum nake gaya muku, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine da siffar wahdahu la sharika la. Allah shi kadai yake kuma ba shi da abokin tarayya, haka ne? To dukkanin siffofin Allah na kamala sai kaga Allah yana ba manzon Allah. Ba za ka ce wa shugaba Allah ba, amma duk wata siffar Allah ta kamala sai ga Ubangiji yana ba manzon Allah kamar yadda yake ba shi sunansa. To yadda Allah yake la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, shi ma shugaba la sharika lahu ne a cikin maratibinsa da girmansa da mahasuna nasa da ɗaukakarsa da duk abin da Allah ya ba wa manzon Allah, manzon Allah la sharika lahu ne ana wani bai tarayya da annabi ba. To shi sa nan shobu sai ce fi mahasini, a cikin kyawunsa, ma'ana irin yadda Allah ya yi wa manzon Allah, wato kyawun nan kuwa wato a sura da ma'ana, wajen sura, wajen cikar zati, wajen kyawun zatinsa. Tunda za ka ji sahabbai suna siffanta manzon Allah suna cewa, wato ka ji sahabi ya ce ma ra'aitu mislahu qattu, ban taɓa ganin irinsa ba da ɗai a gaba da baya, ban taɓa ganin irin manzon Allah ba wajen kyawu. Shine kaga Barra'u bin Azib a cikin hadisin Buhari aka tambaye shi akana wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam misla saifi, shin fuskar shugaba sallallahu alaihi wasallam za a iya kwatanta ta kamar takobi wajen haske? Sai ya ce la, sai ya ce bal mislal qamari, ya ce bari dai kamar wata, cikakken wata ne. Iya abin da zai faɗi kenan. Shi yasa a cikin hadisin, ina jin Abu Juhaifa ne wanda ya rawaita cikin Bukhari, kaga yake cewa fa akhastu bi yadihi fa wada'tuha ala wajhi fa iza hiya abradu min as-salji wa adiyar ra'ihatan min al-miski. Abu Juhaifa ya ce na riƙe hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sanya shi a cikin fuskata, ya ce sai na ji wani irin sanyi, wani irin daɗi, sai kuma na ji wani irin ƙanshi wanda ya fi taron almiski ƙanshi. To kaga a sura kenan, wajen ma'ana, wajen kamalar sama, wajen girmansa, wajen ƙasaitarsa, shi ma la sharika lahu ne. Shi yasa mahasinin